Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sahun baya kashi na 40. Can wajen mama ta same shi da alama sirri suke yi. Ganin yadda suka yi saurin yin shiru da ta shigo. Ganin haka ya sa ta juya da sauri wajen Zara ta zauna da ke zaune a falon. Yau sai gida Zara ta ce, wallahi gobe war haka ina cikin gida zan wuni, amma kin san me? Zara ta ce a'a. Wallahi sai na ji ina jin kewar ku kamar kar na tafi. Ni ma haka nake ji tamkar ku yi zaman ku a nan. Shiru Munira ta yi zuwa can ta ce, ke ma da kin dawo can ba sai a yi 'yar gida da yaya Mubarak ba. Ke ki ji ki da iskanci, raba ni da wahala. Sai dai na zo da yawo ba dan yawo ba dai don zama ba. Ina ni ina auren wannan kusan halinsu ɗaya da yaya Sadiq. A wallahi ba halinsu ɗaya ba. Yaya Mubarak ba shi da mugunta da cin zali amma baya tamke fuska. Kuma idan kika ji shi yana wasa da dariya sai kin sha mamaki. Kusan irinsu ɗaya da yaya Sagir, sai dai shi Sagir ya fi shi son wasa da kowa. Ni wallahi da ma shi aka aura min sai na fi jin daɗi akan auren wannan abun. Cap ɗin, wai ke kuwa Munira kina da hankali kuwa? Da aure a kanki kike irin wannan maganar? Kin fi so in bar ta a ciki na kenan? Munira ta ba ta amsa. Ai gara in fitar kar ta kashe ni, ai gaskiya ta na faɗa ba ƙarya ba. Ki dai ji tsoron Allah ki daraja aurenki, ya kamata a ce yanzu kin haƙura. Yaya Sadiq ma banda abinki duk ya fi su kyau wallahi, kuma ya fi su gayu da san ƙyale-ƙyale, matsalarsa ɗaya ɗaura fuska da nuna bai ɗaukan wargi, kuma wannan ai halitta ce. Me ya dame ni da gayunsa, ke baki ma san menene ba. Wai shekaran jiya sai ga ɗan mutumin ka ya lallaɓo wai don rashin kunya. Yaya ne ya zauna a gabana yana furta min so, ke ki ji iskanci. Dariya sosai Zara ta yi sannan ta ce lallai Munira kin ciri tuta. Tun da har yaya Sadiq ya zubar da san girmansa yake miki wannan kalamin. Wallahi da gaske yake yi, son ki ne yake yi. Lallai kin yi sa'a. Ban yi tsammanin haka da wuri daga gare shi ba saboda halin ko in kula da na ga yana nunawa. Lallai aure daraja gare shi. To ke me kika ce masa? Cewa ne ba na son shi. Ƙiri-ƙiri wallahi ki bari Munira. Ki bari Munira kar ki zo ki ƙure shi wallahi ya je ya ƙara aure. Na ga sai lallaɓa ki yake yi yana ta wani ji da ke. Jiyan da ya waske Hafsa da mari a kanki. Idan ba sa aka ci ba sun ƙulla gaba kenan da Hafsa har abada. Tsaki Munira ta ja ta ce wallahi ba na son yaya kuma ba zan taɓa son shi ba. Ya je can su ƙarata da 'yar iskar. Mu dai a bar cika mana baki kar a nan gaba. Zara ta ce mu dai a bar cika mana baki kar a nan gaba kaɗan mu ji ana soyewa. Ta ce Allah tur wallahi. Sai kanshi shi kanshi ya san baya gabana kuma ki tambaye shi ki ji ya san ba son shi nake ba. A Munira fa ranan nan fa kike ta zagin Hafsa kan kin ganta da mijinki. To ai sai ki ta yi, ni dai na san ba san shi nake ba kuma za ki gani. Ni yanzu ma kin san menene yake damuna? Ta ce a'a. Na masifar ƙosawa in ganni a gida kawai nake saboda yadda nake jin gabana na faɗuwa. To Allah ya kyauta Munira, wannan faɗuwar gaban ko na menene kike ta yinsa kwana da kwanaki oho. Wallahi kuwa na fi ganin kamar wani abu ne zai faru, ƙila kuma ɗaukin ganin 'yan gida ne kuma fa. To Allah ya sa haka ne, amma ni fa ko tun da yaya Sagir ya rasu ban ƙi duk samarin duniyan nan su mace ba, kowa ma ya rasa. Subhanallah Munira, sai ka ce mai baƙar zuciya, kowa zai mace amma sai ai kowa zai mace amma sai ya ci lokacin shi. Fitowar Sadiq ya sa suka yi shiru shi da mama. Munira ma miƙewa ta ta koma jikin mama cikin shagwaɓa suke sallama inda suka ranka ya falon tsoho.
Can ma albarka ya ta sa musu sannan suka fito bakin motar da hannunsa ya sa Munira a cikin motar ya nemi mata addu'a. Haka shi ma Sadiq yana jin yadda tsoho ke ta musu fatan alheri. Hawaye ne ya zubo wa Munira lokacin da ta ga motar ta fara tafiya yayin da ta su Muhammad da wasu abokanan Sadiq guda biyu ke bin bayansu. Wagen mama da tsohon Munira ta fara har ma da Zara da ke ɗago musu hannu. Ganin sun yi nisa Munira ba ta bar waige ba ya sa Sadiq ya kama kanta cikin murmushi ya juyo da ita yayin da ya ga hawaye na bin idonta murmushinsa ya faɗaɗa sannan ya ce, "Yi haƙuri ƙanwata, har kin saba da su haka? Ki haƙura za mu dawo wata rana kin ji?" Kan ƙirjin shi ya kwantar da ita yana rarrashinta tare da kissing ɗinta yana goga mata gemun shi. Ko da suka isa filin jirgi sallama suka yi da su Muhammad yayin da Munira ta ci gaba da share hawaye. Mana ta yi da jikinsa yana shafa bayanta tare da faɗin ko dai in bar ki a nan ne. Kanta ta girgiza don haka ya ce to me yasa kike kuka? Ni ba na jin daɗi ne kuma ƙirjina yana bugawa ta ba shi amsa. Cikin gajiya da kalamanta ya ce bar kula faɗuwan gaban nan ki yi haƙuri babu komai kin ji ba abin da zai faru. Amsawa ta yi tare da ɗan jin daɗin kalamansa har jirgin ya tashi tana maƙale da shi har bacci ta yi a jikinsa ba tare da ta sani ba. Can cikin baccin ne ta ji yana waya yayin da yake faɗin a bashi minti 30 ga shi nan zuwa cikin harshen Turanci. Tana buɗe idonta ta ga an fara sauka yayin da Sadiq ya miƙe tare da ita har suka sauka tun daga nesa ta hangi Mubarak da Anas suna tahowa. Sakinta Sadiq ya yi suka rungumi juna da Mubarak sannan ya ce, ana jira na ofis zan ba da saƙo ka wuce da ƙanwata yanzu zan zo. Hannun Munira ya kama ya sa ta a motar Mubarak sannan ya sumbace ta tare da sakar mata murmushi ya rufe motar yana faɗin banda surutu. Binsa da kallo ta yi har ya shiga motar Anas ya zauna sannan ya ɗago mata hannu bakinta ta murguɗa masa tare da galla masa harara. Cikin mamaki Mubarak ya kalli Munira cikin tsawa ya ce, "Ke har yanzu baki bar rashin kunya ba ko?" Nan da nan ta gyara fuskarta tare da satar kallon motar da Sadiq ya shiga. Gani ta ya ɗago mata hannu yayin da ta ɓoye kanta a ƙarshe ma ta kau da kanta gaba ɗaya. Shi kuwa Mubarak cikin tsabar takaici ya ja motar cikin ransa yana mamakin taurin kai irin na Munira. Bayan sun isa gida gaba ɗaya gidan waje suka same su inda kowa ke ƙoƙarin rungume Munira. Sai dai abin da ta lura da shi duk jikinsu ya yi sanyi da aka ce Sadiq ya wuce ofis. Don haka gaba ɗaya mazan ba su gaisa da Munira ba suka wuce wajen kasuwancinsu, amma ban da Mubarak da ya ta jiran dawowar Sadiq. Yau Munira tana gaban Annanin ɗinta inda take ta ba ta labarin Ingal da Arlit. Mubarak da ke zaune a falon yana jin ta sai zuba take da Annanin da Lubna kuwa sai shan hira suke suna dariya. Kallon Munira mahaifiyar ta ta yi duk da ba ta yi ƙiba ba, amma ta yi kyau shar da ita gwanin ban sha'awa. Cikin zolaya Lubna ta ce, "Kina ta ba mu labarin Ingal ba ki ba mu labarin yayi Sadiq ba." Ɗauke wuta Munira ta yi cike da rintsa ido ta ce, "Wani kaya ne kuma haka? Yayi Sadiq ɗin ne kaya?" Idan ta rufe ta ce, "Kin gani Lubna ki bari ba na so, ina abin da ya dame ni ina abin da ya dame ni da shi. Allah ya baki haƙuri na ɗauka yanzu kina son shi ne. Allah ya kyauta me zan da shi." Ananin ce ta katse ta da faɗin ke ya isa haka ke kuma Lubna rabu da ita. Ni da za ku jima da na ce muku kar wanda ya sake mata maganar Sadiq cikin gidan nan tunda ita ba ta da mutunci. Ni da za su gane su ba shi ita ya kai ta gidan shi mu bar ganin mara hankali. Kuka Munira ta fara tare da fakar idon mahaifiyarta tana rarar Lubna. Muryar Mubarak ta ji ya ce, "Ke da ubanki kina nan da halinki ko?" Tasowa yayi yana muzurai sosai kanta cikin sauri Annanin ta ce kar ka taɓa ta. Ta dai tashi ta wuce ɗakinta kawai. Cikin faɗa Mubarak ya kori Munira inda ta fice tana share hawaye. Shi kuwa har harabar gidan ya biyo ta yana ta faman zaginta. A nan suka haɗu da Umma wadda fitowar ta kenan daga fat ɗinta ta kalli Munira ta ce yaya dai?
Ido ta zaro da hawaye ke biyowa tana mai komawa kusa da Umma, inda a cikin ɓacin rai Mubarak ya shiga gaya Umma Munira ta ƙi canja hali. Jikinta da sanyi sosai ta kalli Munira sannan ta ce, "Shi ne ka biyo ta da zagi haka, ina ruwanka?" Amma Umma, ai bai dace ba, rashin doka ne ke damun Munira ba wani abu ba. Da za a ba ta kashi da ta bar wannan iskancin. Hannunta kawai Umma ta riƙe suka koma cikin fat ɗinta yayin da Mubarak ya ɗaga waya yana neman layin Sadiq. Kamar jira yake ya ɗauka yana faɗin, "Gani nan zuwa. Na gaji da jira, bari in fita kawai. Idan ka dawo ka kira ni a waya." "Ok, to shi kenan, ina ƙanwata?" "Yanzu ta shiga gun Umma, wallahi na so in zana shegiya, har yanzu ba ta da kunya." "Ai da ka gwada," Sadiq ya faɗa. "Allah ba wasa nake ba, daga dawowanta har ta fara baza hali, ita ba ta son ka, ba ta son ka." "Kash Sadiq, in ji ta ko?" ya faɗa cikin tsananin ɓacin rai ya yi tambayar inda ya kasa jurewa kafin Mubarak ya amsa shi ya kashe wayar. Idon shi jawur ya yi lokaci ɗaya inda ya faɗa tunanin takardun da ke gaban shi ya fara tattarawa don gaba ɗaya ya fasa. Ya fara aikin amma ji yake ba zai iya ba. A fili ya ce, "Me yasa ma na bar ta ta je gida ita kaɗai?" Cikin sauri ya fito harabar yana tsaye hannunsa cikin aljihu saboda ƙosawan da ya yi ya kasa jiran Anas ya ƙaraso, don haka yana ganin wani abokin aikinsa zai fita ya nemi da ya sauke shi a gida. Tun da Umma ta shiga fat ɗinta da Munira kallonta kawai take, a ranta take faɗin, "Ga mutum ran mutum amma babu hankali." Sosai abin ya ishe ta, sosai take tausayin Sadiq a yanzu, domin idan ta kira shi ko shi ya kira ta baya taɓa nuna mata akwai wata matsala. Shi ya sa kwana biyu ta ji ta samu natsuwa sosai, amma yau hankalinta ya tashi sosai. Misalin ƙarfe na 9 na dare Munira ce kwance a kan gadon Umma danna waya take yayin da Umma ke ta danna wayarta tana kara a kunnenta. Lokaci bayan lokaci tana ɗagowa ta kalli Munira sannan ta maida hankalinta wajen kiran wayar da take. Tsaki Umma ta ja wanda ya sa Munira saurin ɗagowa ta kalli Umma ta ce, "Umma, lafiya kuwa?" Ɗagowa ta yi ta kalle ta, "Munira, har yanzu Sadiq bai dawo gida ba kuma ana ta kiran wayarsa a kashe." Jim ta zuwa can ta ce, "To Umma, shi ne duk kika damu, ai ba zai ɓace ba, ƙato da shi zai dawo ai." "To Allah ya sa Munira, bari in yi sallah." Ita ko Munira danna wayarta ta ci gaba da yi, bayan wani lokaci bacci ya ɗauke ta. Can cikin baccinta ta ji Umma na tashinta, da ƙyar ta iya miƙewa saboda wani irin baccin gajiya da ya kama ta. Hannunta ta riƙo yayin da ta ɗauko mayafinta da wayarta ɗaya hannun nata suka fito falo. Alhaji Mustapha ne da Mubarak zaune a falon yayin da Munira ta gaida Alhaji Mustapha cikin girmamawa ya amsa. Umma ta ce ta fara bacci. Mubarak ya ce a bar ta kawai ta kwanta, inda Alhaji Mustapha ya ce a'a, ta wuce ɗakin ta, komai dare ya dawo ya same ta a can. Jin haka Munira ta kalli agogo ta ga 12 saura kwata ta gani, yayin da ta dawo da kallon ta gun Annanin da ke miƙa mata gyalenta. Amsa ta yi ta yafa sannan Annanin ta miƙa mata wayarta tana shirin fita. Alhaji Mustapha da Mubarak suka miƙe suka biyo bayanta. A gun mai gadi suka samu Malam da mahaifinsu Lubna suna zaune, har bakin fat ɗinsu Mubarak ya raka ta sannan ya koma wajen su Malam. Munira ba ta tsaya falon ba saboda wani irin bacci da take ji, can ɗakin ta ta shige ta kwanta. Ba jimawa bacci ya ɗauke ta wanda ba ta tashi ba sai kiran sallar asuba. Sallah ta ta koma ta kwanta, sai wajen ƙarfe 10 ta fito bayan ta yi wanka tana neman wa kanta abin karyawa. Sannan ta fara tunanin ko ƙarfe nawa sai yaushe Yaya Sadiq ya dawo jiya. Ɗaki ta koma bayan ta yi masa abin karinsa a falo. Misalin ƙarfe 2 da wani abu Annanin ta kira ta a waya, gaisa suka yi kawai ta kashe wayarta. Ita kuwa Munira ganin da ta har yanzu ba ta ga Sadiq ba ta yi tunanin ƙila aiki ne ya yi masa yawa.
Misalin ƙarfe 4 na yamma ta ɗaura girkin dare bayan ta gama zuba mishi ta jera, sannan ta yi wanka ta zuba nata tana ci. Muryar Mubarak ta ji bakin ƙofa yana sallama. Bayan ta amsa ya shigo yana binta da kallo tsawon lokaci. Cikin ladabi ta ce, "Ina yini?" Ba tare da ya amsa ba ya ce, "Abinci ma kike ci ko?" Giggifta ido ta yi tare da kau da kanta. Kallo ya gama kare mata sannan ya ce, "Banza mahaukaciya kawai. To idan kin ga dama ki je, Umma na kiranki." Ƙasa ta yi da idonta sannan ta ce to. Yana fita ta bi shi da harara. Sai da ta ƙoshi sannan ta miƙe ta ɗauko mayafinta ta fice. Lokacin ana gab da kiran sallar magariba, kusan kowa ta samu a falon Umma. Annanin da maman su Lubna da Anti Khadija. Lubna duk suna zaune, mazan ne kawai babu. Zama ta yi kan kujerar yayin da ta gaida su suka amsa, kowanne zuciyarsa babu daɗi. A hankali ta ce, "Me aka yi?" Kallonta suka yi, babu wanda ya ce mata komai illa hararar da Mubarak ke zabga mata. Ɗauke idonta ta yi cikin zumburo baki. Ganin haka Anti Khadija ta taso ta dawo kusa da ita, hannunta ta riƙe cikin nata, ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Munira, ba ki da hankali ne? Mijinki tun jiya bai dawo ba, kowa hankalinsa a tashe, ke kina ɗaki kina sha'aninki." Lumshe ido ta yayin da ita ma ta ƙasa da murya ta ce, "Ai ni ban san bai dawo ba, na ɗauka ya dawo ya fita da wuri ne." Muryar Ummanta ta ji ta ce, "Don ubanki, ba ki gaida shi ne da safe ba ne?" Kanta ta ƙara yin ƙasa da shi, a hankali ta ce, "Ina zuwa in gaida shi, ni na ɗauka fita ya yi kuma har breakfast na aje mishi." Gaba ɗaya suka rufe ta da faɗa, kowa na faɗa albarkacin bakinsa, kowa na faɗa albarkacin bakinsa, yayin da Mubarak ke faɗin, "Abinci fa na same ta tana ci." Faɗa aka yi ta mata inda ta sa kanta a ƙasa ta shiru har suka gama. Shiru ne ya ziyarci falon tsawon lokaci yayin da jikin Munira ya yi sanyi sosai. A hankali ta tura hannunta ta taɓo Anti Khadija, cikin ƙasa da murya ta ce, "Kuma an kira wayar shi?" Wayar shi a kashe take. Kanta ta sunkuyar ƙasa ta jima shiru, zuwa can ta ce, "To a je ofis ɗin nasu mana. Ai an je ya fi a ƙirga, an ce sun fita tare da abokinsa wani wai Kabir, wai Jabir, wanda har gidan Jabir ɗin an je ba Jabir ɗin kuma ba yaya, su ma suna can hankalinsu tashi." Lumshe ido Munira ta bata sake ɗago kai ba tsawon lokaci, kanta a ƙasa, tana jin yadda maƙota suke shigowa suna fita. Kowa faɗi yake Allah ya kyauta, wasu na faɗin Allah ya bayyana shi. A hankali ta miƙa hannu ta ɗauki wayar Anti Khadija da ke can cinyarta, lambar Sadiq ta ɗauka ta sa cikin wayarta. Sannan ta miƙe ta shige cikin ɗakin Umma. Kira ta yi ta yi amma maganar fa ɗaya ce, a kashe wayarsa take. Shiru ta yara ka yi sallar magariba da ƙyar ta iya, sannan ta kwanta ta cure waje ɗaya. Bayan an yi sallar isha'i ma kwanciya ta sake yi. Zuwa can ta tashi ta zauna, agogo ta kalla ta ga ƙarfe 10, don haka ta miƙe ta fito falo. Malam ta samu yana faɗin, "To yaya za mu yi? Addu'a ce kawai mafita, gobe sai mu sake fita mu gani." Can gefe ta je ta zauna cikin wani irin hali tare da sa tagumi. Malam ya kalle ta cikin sauri ya ɗauke kansa yayin da ya fice da sauri. Suna nan zaune har wajen ƙarfe 11 ta yi yayin da suke jin ƙarar motoci da mutane su malam da suke zuwa masu jaje. Tsintar kanta ta yi da son fita wajen, fita ta yi ta tsaya tana kallon harabar gidan kamar rana. Maza ne sosai a cikin gidan wanda yawancinsu maƙota ne. A hankali ta isa wajen adana motocin gidan yayin da ta ga motocinsa guda biyu wanda in dai ka gansu duk biyu to yana gida, in kuwa baya gida to ya bar ƙasar ne. Tsintar kanta ta yi kwance jikin motar tsawon lokaci sannan ta tashi ta koma gida. Zuwa wannan lokacin Munira ba ta bari ta haɗa ido da kowa. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da ta ga su Annanin sun wuce yayin da falon ya rage daga ita sai Umma sai Khadija. Cikin wani irin yanayi ta ce, "Umma." Da ƙyar Hajiya Fatima ta iya amsawa da na'am. "Yanzu to yayan yana ina?"
Wa ya sani Munira, Allah kaɗai ya sani. Wucewa nanin ta yi ta shige ɗaki, ita kwa Munira tagumi ta sa tana kallon Anti Khadija. Ta kishingiɗa tana zaune ƙafar ta miƙe har tsawon wani lokaci. Daga can ta ga Mubarak ya shigo yana mata kallon ƙurilla ya ce, ke baki yi bacci ba? Kawar da kai ta yi tare da faɗin bana jin bacci. Wani irin kallo ya yi mata sannan ya kalli agogo, ƙarfe 2 na dare ya gani, sannan ya mai da kallonsa ga Umma da ta fito yanzu tana faɗin babu labari ko? Ya ce babu Umma, gobe dai za mu sake fita. Har ya fita Munira ba ta bar kallon hanyar ba. Wannan ranar yadda ta ga dare haka ta ga rana. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai washe gari da ta ga gidan ya ƙara cika, mutane sai tururuwar zuwa suke, waya kuma da an gama wani za a ɗaga wani. Shigowa kowa cikin amsawa waya yake yi, suna faɗin wallahi har yanzu babu labari. Wunin yau daurewa kawai take, ita kaɗai ta san abin da take ji cikin zuciyarta. Fakan idon mutane take tana share hawaye cikin tunanin ina ya Sadiq ya shiga. Cikin wani irin hali yake yanzu? Tunawa ta yi da shi daren jiya da za su baro Ingal, yadda ya yi ta lallashinta, sannan ta tuna lokacin da ya sa ta a motar Mubarak ya nemi mata murmushi a fuskarsa. Ta tuna cikin idonta wannan lokacin ta kasa ɓoye kukanta, hawaye ne suke zubo mata ta share. Mubarak ne ya kula da yadda take share hawaye ya ce, Munira ya dai? Cikin shashshekar kuka ta ce ba komai. Kallon ta ya yi sosai sannan ya kalli Umma ya ce, wai ku ga yarinyar can kukan me take yi ne? Umma ce ta kalli Munira, kuka take sosai. Hannu ta sa ta cire hawayen idonta ta ce rabu da ita Mubarak. Juyawa ya fice yayin da Munira ta miƙe ta koma ɗakin Umma, kan gado ta faɗa cikin matsanancin kuka tare da ɗaukan filo ta danne kanta da shi. Zuwa can ta tashi zaune ta fara kiran lambarsa sau ba adadi amma shiru, da haka gaba ɗaya ta rasa yadda za ta sa kanta, gashi dare ya yi. Don haka hawaye ne suka kusa daina zuba cikin idonta. Kallon agogo ta yi har 10 saura, don haka ta sake miƙewa ta fita falon dab da Umma ta zauna a hankali ta ce, Umma yau ma haka za a sake kwana kuma ba a ga yaya ba? Munira to yaya za mu yi yin Allah kamar da kai. Ni ba zan iya bacci ba Umma, wani abu ya tsaya min a wuyana Umma ya ƙi wucewa. Ruwa ta miƙa mata ta ce ki sha Munira za ki ji daɗi. Ta ce ni ba zan sha ba, ba zan sake cin komai ba har dai ba a nemo shi ba. Sai a zauna a ta cin abinci ana shan ruwa alhalin yayanmu bai gida kwana 3 kenan fa Umma. Shi fa ya sa ni a motar yaya Mubarak ya ce min yanzun nan zai zo, shi ne yanzu fa Umma. Umman ta ce ki rufe wa mutane baki, me amfanin kukan? Kasa barin kukan ta yi, shashshekar kuka kawai take yayin da duk wani da ta ga ya ɗaga kofin ruwa ya sha yake ba ta haushi ko da kuwa Umma ce, yayin da hawaye kamar an buɗe famfo suke zubowa a tare da majina. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, kwana lafiya.